Mutum ne yake son ya fara kasuwanci. Last option, kamar a ce matakin ƙarshe, kuma duk kowane zaɓi yayi bai samu kuɗi ba, sai yake ganin akwai dama ta a ciwo bashin banki. To kuma da yawan bankunan da ba sa tafiya kan tsarin musulunci suna ƙara kuɗin ruwa. To ya hukuncin mutum ya?
To a yin kasuwanci ba lalura wani ne zai sa ka je ka aikata haramun.
Na'am.
Shi harkan riba dai haramun ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
Na'am.
Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. To ta ya za a yi za ka yi kasuwanci ka ce za ka je ka ci bashi wanda yake da riba kai kasuwanci? Ai ba kasuwanci shine kawai sana'a ba.
Na'am.
Idza lam tastadi shay'an fadahu wa jawizu ila ma tastadi. In ba za ka iya ba, ka bar shi ka koma zuwa ga abin da za ka iya. Akwai sana'an hannu, akwai noma, akwai aikin gwamnati ko aikin kamfani. Sai ka je ka nemi wani aiki da za ka yi har lokacin da ka samu jari, sai ka je kai kasuwanka.
Na'am. Mm. Mm.
Amma babu wata lalura ta da kasuwa a ce da za a ce mutum wai je ya ci bashin ba abin nan, bashin banki na ruwa. Saboda ai manzo Ubangiji subhanahu wataala ce duk wanda yake cin riba zai tashi mahaukaci, kuma akwai yaƙi tsakaninsa da Allah ranar alkiyama.
Mm. Mm.
Wannan ba ƙaramin laifi ba ne.
Na'am.
Saboda haka duk abin da zaka ci a duniyan nan, babu abin da ya kai riba haramci, ko giya ba ta kai riba haramci ba.
Subhan.
Domin Imam Malik an tambaye shi dangane da mutumin da ya yi rantse da ya ga wani na tangal-tangal a giya, cikin giya, sai ce wallahi akwai mafi sharrin abu da mutum da ya sa a cikinsa sama da giya, ya ce matarsa ta saku.
Mm. Mm.
Sai kuma ya shakka ko akwai. Sai je tambayi Imam Malik, ya ce ga irin rantsuwan da yi.
Mm.
Sai Imam Malik ya ce to ka je sai na yi nazari.
Mhm.
So da in an samu akwai abin da ya fi giya sharri, matarsa ta saku, in babu kuma shikenan. Ya zo washe gari ya daje Imam Malik, Imam Malik ya ce je ka, ban gama ba, ka dawo gobe. Da ya dawo gobe ya tambayi Imam Malik, Imam Malik ya ce tasaffatu fi kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa lam ara shay'an asharra min ar-riba li'anna Allah qad azna bil harbi fihi. Yace na binciki Qur'ani daga bango har bango, na binciki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, ban ga wani abu mafi sharri da mutum da ya sa a cikin sa kamar riba ba, saboda Allah ya ba da sanarwar akwai yaƙi tsakaninsa da mai cin riba.
Mm.
Kaga gara wanda ya sha giya da mai cin riba. Domin an ce ka sha giya kai kasuwanci, akwai wannan laluran ne?
Mm.
Saboda haka babu wani lalura. Kuma ko ka karɓa kuɗin ba za su yi albarka ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Don Ubangiji ta ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana kwashe albarkar riba. Wa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Na'am. Mm.
Saboda haka Allah yana kwashe albarkar riba kwata kwatanta.
Na'am.
In ka je ka karɓi riban, ka karɓi takardun gidanka, ka zo kasuwanci bai yi albarka ba, ka fada cikin haramun, kuma ka zo ka yi asarar gidanka, ka zo ka shiga wani hali.
Mm. Mm. Subhanallah.
Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka nemi wata hanya ta halal, shine yafi alkhairi.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.